Ya rinka jin haushinka. Idan mijinki ya dawo, ki rungumi abinki, ɗan jiɓi ki goge mai, ki sumbaci abinki. Daga ƙofar gida zuwa cikin ɗaki, ya aƙalla kin mai kiss 30 da wani abu na cikon in kun shiga ɗaki ya miki. Sannu da zuwa mai gidana, habibina, ina tare da baƙin cikin rabuwarka a wannan gida. Ina sha'awar in ganka, wuni guda ban ganka ba, in ban da fita ta zama dole, ai da ba inda zaka wallahi. Haba mai gidana, I love you, I miss you, I kiss me you. Haba mata, ga irin abubuwa nan da yawa, amma wai ku kasance ƙazamai. Ni wallahi na gode wa Allah subhanahu wata'ala, har yau mijina na alfahari da ni. Ke in baya gari ma, wallahi kiss ɗin da zai min a waya ya kai 30. Sai ya ce ya isa angona. To don hali haka mata, da Allah a gyara, a kasance masu tsafta a ko'ina. Tsafta tana cikin addinin Musulunci. Ku yi aure don ku hayayyafa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma yin wanka tare da miji yana ƙaro danƙon ƙauna tsakanin ka kai da shi. Ki ɗan watsa mai ɗin yana ɗan watsa miki, ki cuɗa ya cuɗa ki. Menene aibu a ciki? Kuma dan Allah mata, idan miji zai kwanta da kai, idan an gama, da Allah a daina goge abin ɗin da mayafi guda, yana kawo ƙiyayya tsakanin mace da miji. Dan Allah a bari. Kuma kwanciya a rinka canza salanta. Yau in kin ɗaga ƙafarki ya abin nan ɗinki, gobe ki yi goho ya abin nan ɗinki, jibi ki zauna ki miƙe ƙafarki ya ɗora tashi a kai, ku sumbaci junanku ta ƙasa. Za ki ji kai wayyo. Dan Allah ma'aurata, ku ƙara burge mazajenku. Kuma ina baki shawara, idan mijinki ya kasance kin mai abin kirki, kin ga ya ji daɗi, ki rinka ce ya rinka ce miki Allah miki albarka. Kina ji? Kuma ko me mijinka ya kawo maka ka ansa. Wani yana neman abin da baka samu ba, ko ya mijinka yake, ka rungumi abinka. Ina ma a ce budurwa ta yi aure ta zo ta bani labari kan sati 4. Kai, aure ɗan ni'ima, aure ɗan zaƙo. Duk wani maji daɗi ya biyo bayan aure. Wallahi aure yana da daɗi mata. Kar ku ce iskanci nake, wallahi ba iskanci ba ne. Kamulalliyar bahaushiya mai ilimi ita ta san abin da nake nufi. Don duk wanda ya ce min yar iska, wallahi bai san mahimmancin aure ba. Za ta yi budurwa ce. Amma ina so don Allah zaura a daina fitowa. Ku kama azzakarin mazajen ku, ku mulmula, ya buƙaci jin daɗi. Idi yana a wance Allah yake albarka, Allah ka ji ƙan iyayenki, ashe haka kike. Kin zautar da shi. Washe gari sai kin ga kyautar da zai miki dan tsananin jin daɗi. Aure ɗan zaƙo mata, a yi aure. Wallahi na ji daɗin aure. Ni yanzu shekara ta 5 da aure. Allah bai bani haihuwa ba, amma ina neman ta ruwa a jallo. Amma gaskiya mijina ni na sai na alfahari da ni, kuma ko a ina ke yana tunanina. Ke bari ki ji in gaya miki, wallahi mijina kan tsananin ƙauna na hana ya zama a majalisa. Ba a zaman majalisa, zaman majalisa zaman gulma. Ki yanda kika mai gidanki kullum yana kusa da ki. Ki yi fulo da abinki, ki shafa abinki, ki juya yanda kike so, shi ma kuma ya miki haka. Musamman ma idan kika kama kan nonon a bana ɗinsa, shi ma ya kama naki, ɗaya a bakinsa ɗaya a hannunsa yana a bana ɗinsa. Me yake kawo nan? Ƙauna. Kuma sai kin kasance mai tsafta. Wallahi idan baki da tsafta, baki na wari, jiki na tsami, can ƙasa na abin nan, ga gashi ga abin nan, wallahi mijinki ba zai taɓa abin nan, sai ya dinga jin ƙyamar ki, sai ya ji gwanda ya fita waje ya dinga ganin ƴan mata na wucewa. Ku rinƙa sa mazajen ku suna yin zina. A'udhu billahi mata. Wallahi duk mata da kika ga mijinta da ba halin ba ne ya tarko wani abu, to wallahi da laifinta. Ita ta riga ta ɗanɗana masa, kuma daga baya ta zo ta ƙazance. Wannan dai abin sai ana gyara shi, dan yau da gobe sai Allah. Ku kasance masu tsafta dan Allah mata, a kiyaye. Mace ki gwada wannan hanyar kwanciya, ki ɗaga ƙafafunki sama, ko kamar idan kin kwanta ki tsaye da ƙafafuwanki, gwiwarki ta kalli sama, ki gani mai gidanki ya biyo ta abin nan ɗinki ya yi abin nan.
Wallahi sai kin jana a wancan Allah miki albarka. Duk me yake ka ƙauna ce. Mata a kiyaye. Don halin haka ni yanzu mai nasiha ta bice wannan. Ina sha'awa da ki ji ta farkon ta fi daɗi kan wannan. Wannan a taƙaice ne na ba da a duƙunƙune. Mata a daina kwana da wando don Allah. Mijinka zai tara da kai sai ya ji wahalar fidda wandon wannan. Me zai hana ki sa bes da ya abin nan ɗinki ta ƙasa sai ya zame ta? Daman nonon ki kin gyara shi, kin shafa mai mai wanda hannu zai rinka slicing a kai. Haba da Allah mata. Ina ma a ce mijinki ya kama kan nonon ki ya rinka mulmula ya sha ji? Dan ni'ima kenan. Dan Allah mata, yanzu lokacin aiki na yayi, zan tafi, sai Allah ya sake haɗa mu a wani karan. Duk wanda ya ce ‘yar iska ce ni, Allah ya isa tsakanina ni da shi. Duk wanda ya ambata ni cewa ni ‘yar iska ce, Allah ya isa tsakanina da shi. Kuma dan Allah abin da na faɗa daidai, Allah ka bani lada abu, kuma abin da ban faɗa daidai ba, Allah ka yafe mini. Allah mata sai an gyara. A matsayina na jin ciwon ƴa mace na ƴa mace ne. Mun gani an samu alaran miya kenan wacce za ta fayyace komi ba tare da an ganta ba. Sai an jima. Sadaqallahu azim. Allahumma afana bihi amin. Allahu azim. Mata a daina kwana da wando dan Allah. Yanzu abun bakin ciki sai ka ga mace wai ta kwanta da wando. Haɓa, gaskiya ni ba na kwana da wando. In mijina zai tara da ni sai ya sha wahalar tuɓe wandon. Wai, gaskiya is kwakwaf. Ku daina kwana da wando mata. A kasance mai kwana daga ɗan wani abin ya faru haka, ko ɗan style ɗin nan, ko ɗan wani zane mayafi kin samu waɗanda kawai wajen shafawa ma zai kunce ba tare da mijin.